Akramakumullah, yana cewa yana neman ƙarin bayani game da wata na'ura yanzu da ta fito, idan mutum yana buƙatar kuɗi, maimakon ya je banki sai ya je ya zira, sai ya je ya kai wa masu wannan na'urar su bashi abin da yake buƙata na kuɗi, amma za su ɗauki ₦100 a kowace ₦10,000. Shi ne yake neman hukuncin wannan sana'ar da ake kira POS da turanci a musulunci.
Wannan magana kashe biyu ne yadda ake POS komai ake yi.
Na'am.
Akwai katin da ake shiga kantina, an ci gaba kasan Turai, mutum ya yi ciniki ibada katinsa a fito da kuɗi, wannan ba harama ciki.
Na'am.
Ba ka riƙe kuɗi nan ne saboda Turai sun ga sun gano ana fashi, sun waye, katin abu ake ɗauka yanzu, ba sa fita da kuɗi yanzu saboda duk balaya wajen su ya fara. Amma tun da suna da dokoki, abu yana soki a gare su. Kati ne mutum ya je kanti saka ba mai kanti doki lamba ya fito da kuɗi, wannan ba komai. Amma abin da ake ya yanzu nan Najeriya shine wani katu an biya albashi ma'aikata. Akwai ma'aikatan da ba sa son wahala, shi na so ne a bashi kuɗi yanzu, ya je ya bi layi yana gan ba zai yi ba, shi sa wani katu ya bashi kuɗin, shi ce je cire karbo na doki nasa wahalan da ya yi. Farko tambaya za a yi, yayin da ya baka kuɗin albashinka, ya ciro kuɗin ya ba albashinka, bashi ya maka kurance? To dai bashi ne, kai ka kara masa kuɗi haram ne, don bashi ba ta kyankyasa dukiya.
Na'am.
In kuma rance ne, ba dalilin da za ka sa ka kara masa kuɗi.
Na'am.
In wakilci ne kuma, ba za a faranta maka cewa shi ka bashi kaza. Duk hanyar duba daidai ba ne. Wakilci ba dama ka ce ka wakice mutum kuma faranta ma abin da za a bashi. Wakili mai aminci ne, don wakili ya asara ba dalilin da ka ce biya. Saboda haka duk hanyar baki ɗaya a cikin addinin musulunci haram ne wannan kuɗin. Allah ya samu dace. Turawa da yan kanzakin arna suna so su tura mana haram ne, muna zaune da hankalin mu ci. Da hanyar da za mu ci haram shi suke buƙata, don ba abin da yake lalace al'umma cin haram. An ce haram, Allah ba zai karɓa addu'anka ba, ba za ka addu'anka ba zai karɓa ibadanka ma gashi dai. Shi sake nema lalace mu. Yan wa su daina kasala, ka bisa nuka karɓi kudinka. Allah ya samu dace. Na'am.